لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi. Yan uwa masu girma a ko'ina a ban kasa masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha, a tashan nan mai tarin albarka, Alwisal Hausa TV, wanda muke tare da wannan zaure na Alwala Walbara, muna yi mana gaisuwa da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. A shirinmu na Alwala Walbara na wannan zaure za mu tattauna cikin abubuwan da shari'a ta riga ta inganta na mu'amala tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba. Kamar yadda ya gabata a wancan lokaci, mun yi bayani akan cewa saye da sayarwa kai tsaye an halatta, sai dai abin da ya zanto haramun. Sa'an nan kuma waƙafi shi ma an inganta mana shi. Muna iya waƙafi da sunansu, suna iya da sunanmu. Hakanan ma kuma ziyarta, musamman na waɗanda ba su da lafiya a cikinsu, ya kamata a ce mun kyautata wannan, musamman asibitocinmu na mu dinga zuwa muna taimaka ma waɗanda ba su da lafiya da addu'o'i da taimako na ajihu da kuma wato ainihin abin da ya shafi da'awa. In ba musulmi ne, a daɗa inganta imaninsa, in kowa da ba musulmi ba ne, a kira shi zuwa addinin musulunci kamar yadda Rasulullahi sallallahu aka samu ya aikata. To a yau har yanzu muna cikin waɗannan dangogin abubuwan da shari'a ta riga ta yadda a aikace tsakaninmu da su. Daga ciki akwai aure tsakanin mu musulmai da Ahlul kitabi. Duk da wannan rigima ce babba tsakanin malamai cewa shin akwai Ahlul kitabi ko babu shi. To mu mun tsaya tare da waɗanda suke cewa tabbas akwai Ahlul kitabi. Duk da su Ahlul kitabi ɗin nan babu laifi ka ce mushrikai ne, babu laifi ka ce kafirai ne, domin duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su wannan suna. Kuma tun a zamanin manzo Allah sallam suke da wannan shirka, kuma tun a zamanin manzo sallam ya zamanto ba su ba mu Allah haƙƙinsa ba, amma duk da haka aka samu suna Ahlul kitabi saboda an ba su littafi. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙa sun kafurta waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne. To kaga wannan aya an saukar da ita ne ga Rasulullahi sallam, kuma akan Ahlul kitabi take bayani, kuma Allah ta'ala ce sun kafirta. Duk da haka kuma sai Allah ta'ala ya ce a ce masa Ahlul kitabi, ya Ahlul kitabi ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na abu da ilallah. Su kaga ba su ba su bautawa Allah din kamar yadda su, amma sai ka gaya masu cewa su zo mu daidaita akan wannan, wala nushrika bihi shay'a. Kenan su suna shirka, ka gani ko? Kuma Ahlul kitabi Allah ta'ala ce ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na abu da illallah wala nushrika. Kenan waye yake shirka tsakaninka da su? Su. Saboda haka wannan suna na suna shirka ko suna kafirci, wannan bai hana abin da Allah ta'ala ya sa musu na suna Ahlul kitabi, kuma bai hana auren su Ahlul kitabi idan ta kama inda dalili. Idan shari'a ta halatta abu, ba tana cewa dole ne a yi ba. Ga misali, garin kwaki da masara da gero da dawa da shinkafa da wake da riɗi da dukkan abin da ka sani ƙwaya ne na abinci wadda ake ci a ƙasashenmu na Afirka da ma sauran ƙasashe na duniya, halal ne ka ci. To in ga ma sai ka ce kai ba za ka ci kwaki ba ko ba za ka ci masara ba, ba dole ba ne ka ci, amma kada ka haramta ga masu ci. Domin in Allah ya halatta abu, ba daidai ba ne kai ka zo ka haramta shi. Yasa auren Ahlul kitabi ya inganta, Allah ta'ala ya ce a cikin Ma'ida aya ta 5: Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafin wala muttakhidhi ahdan wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wannan aya tana cikin Ma'ida kuma ta halattar da auren Ahlul kitabi masu kamamun kai a cikinsu, wato wadda suke da kamala na kamun kai a cikinsu. Domin shi aure yana buƙatan kamun kai, kuma ana samu da yawa wadda suke da kamun kai. To kai idan kana so kuma kaga akwai buƙata saboda wani dalili wadda ta inganta a wajenka, to babu laifi ka yi. Ba ana cewa ne dole ne ka yi ba, ba ana cewa dole ne ka ci shinkafa ba, ko dole ne ka ci kwaki ba, ko dole ne ka ci gero ba. A an dai yadda maka. To wannan an yadda da auren, amma kuma mu ba a yadda mu auren masu ba. Yawwa, sai ka yi hattara a nan. Ba a yadda mu auren masu ba saboda mu muna da ladabin cewa ba za ka tirsasa ma wani addinin da bai gamsu da shi ba. Misali, idan ka auri Ahlul kitabi, ko Kiristiya ko Bayahudiya, to ba dama ka hana ta zuwa wajen ibadanta, kuma ba dama ka tilasta ta yi wankan janaba. Sai dai ku ta zama a haka, ai kai ka jawo. Yawa, ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke tafka. Tunda Annabi sallam bayan wannan ingancin ya ba da shawarwari daban-daban na samun nasara a aure. A cikin musulman ma ka zaɓo mai addinin addini. Aha. Tun kalmar abi arba li jamaliha wa li nasabiha, da ƙarshe ce wali diniha, lidiniha fafza bi zati din. Ka auri wato wacce ke da addini. Bayan ya ce ana auren mace don kyanta, don dukiyanta, don irin gidansu. To jamal shine kyau, nasab shine dangantakanta, mal shine dukiyanta, din shine addininta. Sai ya ce ka ɗauki mai addini. Kaga shawara ce mai amfani. To saboda haka kai in kaga cewa ta yi wani abu ya taso na muhimmi wanda yake akwai bukatun haka, kuma ana samu da yawa. Aka samu wata ta musulunta, yan uwanta duk sun ƙaurace mata, ana ta zaginta, ana ta kaza, ta rasa inda za ta yi, musuluncin ya kasa yin ƙarfi. Kaga irin wannan yanayi yana iya sa mutum ya je ya auri Ahlul kitabi ya samu kuma wato ainihin lada da lada. To kuma dai wasu dalilan wanda ba sai an san su ba, wanda zai yi ya sani an dai wannan a karatu. Abin da muke so mu tabbatar shine jawaz, inganci idan ta kama. To amma mu ba a yadda ba mu ba su 'yarmu. Ta yi wani idan ya ji wadda ba musulmi ce, to ka gani ko su sun ce kaza, mun ce kaza. Abin da ya sa kuwa kai baka isa ka tilasta mata ta bar addinin ta ba. Lakum dinukum waliyadin. In ka tilasta mata ka saba ma ka'ida. To amma shi bai san wannan ba. Ko mu a musulunci miji biyayya ake mai kai tsaye. Idan mijin wanda ke nasara ya ce tashi mu tafi wajen ibada nasu, kaga in ta bi shi ta bar musulunci ba ta yi ba, in ta ƙi bin sa ta saba mashi. To sai aka ce a kar ma a samu wannan sabanin, an toshe wannan ƙofa. Amma kai in ka aure ta kul kul, in ba ita ce ta ce yau ina son na musulunta ba, to ba dama ka tirsasa mata wani abu namu musulunci. Ba za ki ce je ki wankan janaba ba, ba za ka ce a'a ai ka sani ka kwaso. Allah ya sa mu dace. To saura ɗaya ɓangaren na mushrikai. Ka san a gaban kasuwanci mun ce za ka iya kasuwanci da Bayahude, za ka iya kasuwanci da Banasare, za ka iya kasuwanci da mushriki, kuma mun kawo wasu misalai.
To amma a wannan gaba na aure, mushriki mai bautan gunki, kaga shi ba Ahlul kitabi ba ne, to ba a yadda ba ka aure ta mushrika ko kuma mushriki ya auri namu. Duka biyu an hana. A kasuwanci duka biyu an yadda da Ahlul kitabi da mushriki. A aure an yadda da Ahlul kitabi mu aura, su kar mu ba su. Yawa, shine gaskiya. Amma a aure na mushrika wacce sam sam ba maganan Ahlul kitabi, ba ta san littafi ko Linjila ko Taura ba, to kada ka aure ta kuma kar mu aurar musu da yayanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrik walau a'jabatkum. Sa'annan ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idhni wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkaruna. Wannan yana cikin Bakara aya ta 221. Shi kuma wancan na halaccin aure namu da su yana cikin Alma'ida aya ta 5. To ƴan uwa masu girma, a nan gaba a wannan aya ta 221 na Bakara ta nuna cewa kada ka musulmi ya auri mushrika sai dai in sun yi imani. Domin Allah ta'ala ce ai ku yanga baiwa musulma ta fi ka auri wacce take bautan gunki, ko da tana da kyau, ko da tana da wani abin da ya sa ta burge ka, ko ta burge ka saboda tana da ilimin zamani, ta burge ka saboda tana da kuɗi, ta burge ka saboda yar sarauta ce ko ita ce ke sarautan ma, ta burge ka, duk abin da zai sa ta burge ka, to ku yanga baiwa mumina a wajen Allah ta'ala ta fi ta. Saboda haka karki baiwa ku yanga ka aura, shi yafi wannan wacce take shirka da Allah tabaraka. A mu kenan wajen auren su. To saura su mazan su wajen auren matanmu, shi ma Allah ta'ala ce kar ku aurar masu, domin ai ita mace ba ita take aurar da kanta, balaga na Alkur'ani. Wala tunkihu al-mushrikin. Sa'annan kar ku ba ma 'ya'yanku mata mushrikai, ba a yadda ba, sai sun imani. Sai Allah ta'ala ce bawa musulmi ya auri 'yar babba musulma shi ya fi mata. Ba ana cewa ne dole ya musulma ta auri bawa ba, a'a, ana masu ne kiyasi. Ana kiyasin abin da za ka gane munin wancan abu. Sai ka ba a yadda gwamnati auri bawa musulmi, ko da kuwa wannan mushrikin ya burge ku, ko da kyan halitta, ko da kuɗi, ko da matsayi, ko da ko ma menene, ba yadda ba. To shi sa Ƙur'ani musulunci yake bayanin komai filla filla, babu tashin hankali, babu faɗa, babu rikici. Wannan shine mu itikadin mu, ba mu hana wani ya je ya nasa ba. Su ma in sun ga dama mushrikai su ce su ba za su ba mu yasu ba, su ma in sun ga dama Ahlul kitabi su ce su kuma suna da kaza kaza, ba wanda zai hana ka naka. Mu dai a bar mu akan namu, ba ma ko kaɗan jin kunyan bayanin mu ga al'adar mu yadda take. Abin takaici, saboda ƙarancin fahimtar alwala wal bara, da yawa musulmai sai ka dinga samun suna wani ɗan nannokewa, suna wani ɗan jin kunya-kunya, suna wani kare-kare na ƙarya. Wanda shi ba Yahudi ba ruwansa. Walan tarza ankal Yahudi walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
Duk abin da zaka ba Bayahude da Banasare yana nan akan bakansa na kyamanka da ƙinka. To mu fa mai yasa ba za mu bayyana irin abubuwanmu ba cikin lumana, cikin ruwan sanyi, ba cikin faɗa ba? Sai mu ce eh, shi ne al'adanmu, shi za mu yi, kai ma kai naka al'adanka, shi za ka yi, lakum dinukum waliyad din. Tun da ha addinin mu bai zama ɗaya ba, to tabbas ana iya samun ɗabi'unmu bai zama ɗaya ba, al'adunmu bai zama ɗaya ba, ayyukan ma wani galibi ba zai zama ɗaya ba. Tunda ni zan je ne sallah sau 5 a yini, shi ba zai je ba. Ni zan yi azumi, shi ba zai ba. In ma ba irin nawa ba. Zan je haji, shi ba zai je ba. Zan ba da zakka, shi ba yadda ba. Kuma duk muka yadda akan wannan, to me zai hana waɗansu abubuwa da shari'a ta ce ni in yi shi baya yi, sai in dinga jin nauyi, sai in dinga jin kunya? Yan uwa masu girma, wannan haka abin yake addinin musulunci. Sai abu na gaba cikin abin da aka yadda tsakaninmu da su. Tsakaninmu da su an yadda karantarwa, wadda ba musulmi ba ya karantar da musulmi fannin da shi wannan wadda ba musulmin ba ya sani, shi musulmin bai sani ba. Misali yanzu ana iya samun wadda ba musulmi wadda iya kimiyya, ya iya fiziya, wadda bature ke cewa physics da kuma chemistry, ko a haya wato ilimin biology, da ilimi har na lissafi ma. Misali samun musulmi wanda bai iya ba, ko turanci, ko wani tarihi, ko wani abu dai wanda yake ya shafi rayuwa ta ilimin duniya. Domin daman ilimin addini ka ai daman baka zaton wanda ba musulmi ba ya je koya har ma ya ce zai koyar da kai. Kuma ma in ya koya kai bacci, kaga ai abin ya munana. Kuma kai hatara in shine zai karanta ka da addini, kai hatara. To amma abin da nake so in kawo a nan shine yaddan su wadda ba musulmi ba mai ilimin wani fanni ya karantar da musulmi, ko musulmin nan ya nutsu ya karantu. A duk da malamai suna cewa wannan hadisin na ka nemi ilimi ko da a Sin ne bai inganta ba a wajen malaman hadisi. To wannan bai hana karatu a Sin ɗin ba, ko ma abin da ya fi Sin ɗin nisa ba, ko ma a wajen wanda ba musulmi ne ba, ko mai bautan gunki, ko ba nasare, ko ba yahude, babu laifi ka yi karatu na wani fanni daga fannoni a wajensu. Saboda me? Lokacin da aka yi yaƙin Badr, Allah ta'ala ce walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Allah ta'ala ce mun yi maku nasara, mun ba ku nasara a yaƙin Badru duk da kuna masu ƙasƙanci, ƙasƙantattu, ba ku da yawa a wajen yawa, ba ku da makamai a wajen makamai, ba ku da cikakken shiri, amma saboda zaluncin mutanen Makka akan ku ya yawa, mun ɗora ku akan su, mun ba ku nasara. Har aka kama bayi wajen mutum 70, daga cikinsu akwai wanda suka iya rubutu da karatu, wanda akwai kuma cikin sahabbai musulmai ba su iya karatu ba da rubutu, sai Annabi sallallahu ya sanya fansa na mutumin da aka kamo a bawa ya fanshi kansa da karantar da musulmi. To da zarar an samu wani ginshiki irin wannan, ko an samu kafa irin wannan, sai a ba da dama. Kenan an yadda ya karantar da musulmi a wannan lokacin, kuma ba a samu canji ba har zuwa yau, an yadda. Hakanan shi ma an yadda musulmi ya karantar da wadda ba musulmi ba, ko da ba karatun addini ba, ko da karatun zamani ne, kai ka iya bai iya ba, ya buƙaci karantar da shi, babu laifi wannan a ka karantar da shi. Shari'ar musulunci ta yadda da wannan. Nake cewa a makarantun musamman waɗanda suka haɗa ƙasa da wadda musulmi ne ba musulmai ba, ba abun kyama ne ba wadda ba musulmi bai shigo gabanka kana ɗalibi na makaranta ko a firamare, wato makarantar abin na boko na farko, ko a sakandare, ko kuma a ma jami'a, ko ma a daraja ta digiri ta biyu ko digiri ta uku. Babu laifi idan shi wadda ba musulmi ba ya san wannan fannin, ka zamanto almajirinsa kuma kai mai biyayya a wannan neman ilimin, har kuma Allah ta'ala ya sa kai ma ka samu dacewa, babu laifi.
Haka nan an yadda taimakawa wadda ba musulmi ba, ka taimaka mashi, yana da buƙata, fakiri ne shi, ka taimaka mashi, maƙwabcinka ne shi, ka taimaka mashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi wa sahibil janbi bin sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumun. Zuwa ƙarshen aya. Wannan aya da wacce ke biye da ita suna cikin Suratun Nisa'i, suran mata, aya ta 36, har mun karanta kaɗan daga cikin aya ta 37. To wannan aya a cikinta Allah ta'ala na cewa ku bauta ma Allah ku musulmai. Da wanda ba musulmi ba shi ma ana kiransa da wannan aya da ire-iren wannan aya cewa ya bar bautan kowa komai idan ba Allah ba. Wala tushriku bihi shay'a, kada ku yadda ku haɗa Allah Tabaraka wa ta'ala da wani a cikin bauta. Wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyauta musu, ko musulmai ne ko ba musulmai ne ba. Wa bizil qurba, yan uwa na jini su ma a kyauta musu, a taimaka musu, ko musulmai ne ko ba musulmai ne ba. Wal yatama, marayu a taimaka musu, ko musulmai ne ko ba musulmai ne ba. Wal masakin, da mabukata su ma a taimaka musu, ko musulmai ne ko ba musulmai ne. Wa bin sabil, da matafiyi wadda guzurinsa yanke shi ma a taimaka mashi. Da kuma aljari dhul qurba wal jari junub, da makwabci na kusa da nesa, wanda malamai suna ce makwabta a musulunci 40 gaba, 40 baya, 40 dama, 40 a hagu. To ko da musulmi ne ko da ba musulmi ba ne, makwabcinka ne, shi ma ka taimaka mashi. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daidai wannan gaba da muke bayanin cewa ya inganta a shari'ar musulunci musulmi ya taimakawa wa yadda ba musulmai ba idan bukatan hakan ya taso, ba kuma alaman cewa akwai cutarwa. Sai mun sake saduwa idan mun dawo daga hutun rabin lokaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.